Kasance gaban Ubangiji, amma ba ka da wani kuzari da za ka yabe shi, kana nan kamar lalataccen alayyaho da ya ji rana. Idan ka kasance gaban Ubangiji, ka gani ka yi daraja, ka yi girma, ba za ka iya ka ɗaukaka shi ba, kana daidai da kashin alade. Menene amfanin rai da Ubangiji ya baka domin ka ɗaukaka shi? Idan ka zo gabansa, ya ka zo ka yankwane, kana nuna mishi cewa ba shi Ubangijinka ba ne. Wata 6, ba kwana 6 aka ce ba, ba sati 6 aka ce ba, watannai watannai. Ni ba ma wannan ne kadai ba, ina so in duba tun ranar da aka haife ni, na duba yadda Ubangiji yana bi da ni. A zo a ce wata na 6 2020, dan wani idan ba taba danginka ba, an taba danguna na. Dangi ba dangi kadai zan ce ba, danguna, plenty plenty relatives of mine sun mutu, an kakkashe su. Wannan kadai domin ina da rai, ina da dalilin in yabe Ubangiji. Kana da rai da safe nan, that is the only thing reason to give God thanks. I was so shocked. Na ga mutane da safe na suna waka, ana ce this congregation manya-manya na gobe ba za su iya su tafa hannu su yabi Ubangiji ba, sai dai tsofaffi ne suna yin waka. A ina ne karfinka yake idan ba a cikin Ubangiji ba? Mu aje wannan a gefe, mu gode ma Pastor Gaya, ku tafa mishi. Prof, today's own na sharp sharp. Pastor Gaya bai taba kama ni at angle of 45 ba, yau ya kama ni at an angle of 15. Hallelujah. Ya nuna mini text. Text din ban kashe shi ba ga yana. Hallelujah. Amma Ubangiji yana da wani abu zai yi domin ka da safe. Littafi Mai Tsarki ya ce a Zabura 124 da mamamu ta karanta, kafin nan mu yi wannan karatu, ina so ka buɗe ta idan ka shiga cikin ikkilisiya da Littafi Mai Tsarki. Kan magana da safe na shi ne dalilin da ya saka sa ni in yi ma Ubangiji godiya, da kuma dalilin da zai hana ka kai ma Ubangiji godiya. I got it here. Pastor Gaya ya min dariya ya wuce ma sai ya buga Bible na. A nan a zaune da safe. Zabura 124 aya 1 ya ce, bari Isra'ila yanzu su ce, yanzu, that means akwai wani abin da ya faru. Bari Isra'ila yanzu, that means sun shiga cikin kwankwanin wahala, sun shiga cikin damuwa, sun shiga cikin matsala, ba su san za su fita ba, sai suka ce yanzu bari mu ce, da ba Ubangiji ke gare mu ba, da yaya muke? If it has not been the Lord, ina ne kake? If it has not been the Lord, ina ne kike? Ya ce bari Isra'ila ce da ba domin Ubangiji ke wajen mu ba. Da ba domin Ubangiji ke wajen ba, lokacin da mutane suka tasa mana, sun haɗiye mu da rai. Shi yasa in kana da rai ka gode masa, domin yana kiyaye ka, yana agaje ka, yana taimake ka. Shi yasa lokacin da 'ya'yan Isra'ila suka fito cikin ƙasar Masar, bayan da suka ketare teku, suka balle cikin waka, ba wai sun rasa aikin yi ba ne, amma tun duba shekaru da dama, matsaloli da dama, har jan teku, Ubangiji ya ratsa da su, da suka juya, suka duba baya, suka balle cikin waka, suka ce, "Za mu yabi Ubangiji." Za ka iya ka waiga yau daga wata na ɗaya, wata na biyu, wata na uku, wata na hudu, wata na biyar, wata na shida, ka ce kai ka kawo kanka. Da za ka iya ka zo gaban Ubangiji, za ka tsaya da karfinka da saninka, kai ka kawo kanka. Akwai yin aikin da ka iya ka Gode. In kun duba Zabura 136, inda yaro ya karanta, ya ce, "Zan yi godiya ga Ubangiji domin Ubangiji ne ya agaje ni." Hallelujah. Ya ce Ubangiji ya agaje shi, ya kiyaye shi, ya bi shi, har ma domin shi ne ya ba shi abinci. Ya ba shi abinci, ya ba shi ruwan sha. Ya ce Ubangiji ne domin jin kansa mara iyaka. Jin kan Ubangiji har abada ce, domin ban da jin kan Ubangiji ba inda muke. So kana da dalili ka ce masa ka gode. You have reason to say thank you because you are alive today. Hallelujah. Sai suka kara cewa ba da ba domin Ubangiji ba, da me ya faru? Da an ba da wanda ya bashe mu ganima ga hakuransu, da an mika mu mun zama miya. Maitanci da sun yi miya da mu, da sun yi miya da ke, da sun yi miya sun sha farfesu. But God stood on your behalf. Ubangiji ya tsaya a madadinka, ya yi kariya. Shi yasa ya ce, even kill the firstborn of the Egyptians, sai aka ce jinkansa har abada ne. Ha, a kashe mutane firstborn, sai aka kuma jinkan Ubangiji. That means jinkan Ubangiji mara iyaka ne ga 'ya'yansa da ke dogara a gare sa. That is why you have to be free before God and say, "Father, thank you." A cikin Luka Sura 17, Luka Sura 17, aya na 12 zuwa 19, littafi ya yi magana akan kutare guda 10. Kutare na guda 10, ba mu san shekaru da suke da kuturta ba. Amma rana ɗaya aka ce mana cikin Littafi Mai Tsarki sun hangi Yesu, sun gamu da Yesu daga nesa. They are not even close by. Ba su zo kusa da shi kamar da muna ikkilisiya da safen nan ba. Ba su san cewa suna da zarafi za su iya su kasance kusa da shi ba. Sun gan shi da nesa, domin a lokacin an ba da dokarsa cewa kuturu ba zai zauna tsakanin mutane ba, a bayan gari aka ce so. Sai suka hangi Yesu da nesa, sun hange shi, sai suka yi ihu, suka ce mishi, "Ka yi mana jinkai." Jinkai zai yi ma wani magana da zai saki maka ƙofar godiya. Jinkai in ya yi maka magana zai saki maka ƙofar godiya, da za ka yi godiya, da za ka san cewa ai ba domin Ubangiji ba. At the end of the day, sai Ubangiji ya yi musu jinkai. They ask for it. Sun roka, "Ubangiji, ka yi mani jinkai," domin sun gane akwai inda suke damuwa, domin sun gane akwai inda suke samun matsala. Suka roka Ubangiji ya musu jinkai. Bayan da Ubangiji ya musu jinkai, sai suka kama hanya suna tafiya. Eh, Ubangiji ya mani jinkai, hallelujah, Ubangiji ya mini jinkai. Sai wani ya ja birki, wani zai ja birki ya dawo ya yi ma Ubangiji godiya. Sai wani ya ja birki ya ce, "Tsaya, a'a, wannan abu na yi shekaru da wannan kawai aka ce na samu jinkai shine kuma na warke, zan iya tafi haka." Littafi Mai Tsarki ya ce he turned back. Ya juya ya koma, ya koma wurin Ubangiji, ya je ya rusuna gabansa. That is thanksgiving, sir. Ya koma, ya je ya rusuna, ya ce ya gode. But let me tell you one thing, za a iya warkar da kai yau. That healing of leprosy, ba mu sake mun ji labarin mutane tara nan. That means that leprosy must have killed them. Domin ba su samu warkaswa complete. Da didn't come back, Ubangiji ya ce ma wancan ba, "Ka tafi, ba gaskiya ka ya warkar da kai ga baki ɗaya." That means akwai wani deposit. They left without thanking God. Kowane mutum da ya yi rayuwarsa ba na godiya ba, ba za ka kammala cikin godiya ba. Shi yasa you need to thank God. Thank God ba sai Ubangiji ba, bro. In ka dan mini wani, I should thank you. Thank God, not only God, kowa ya baki abu, mama, na gode. Shi yasa Yarbawa za su ce, "Mun gode domin jiya." Mun ka dan musu kila biskit ne kamar da matan da tana sayarwa, ta dan mata ƙwaya ɗaya. In ta zo gobe za ta ce, "Mai ziya, na gode domin biskit jiya." In Shekaran jiya. Godiya ne continuously. And the moment you are doing godiya, things are flowing.
Yes, ma.
Ah, look at what happened now. Ku duba abin da ya faru a nan. Kana yana godiya, bai manta da Ubangiji shi ba. Ya cika bakin shi da godiya. Sai Ubangiji ya fara yana albarkace shi, yana albarkace shi, yana albarkace shi. Mama na nan tana ci nata godiya ne. Hallelujah. Tana ci nata, wanda ma ya kamata ta sayar tana ci nata. Ta cinye, abubuwa baya faruwa. The same thing da abin da ke faruwa a cikin jikin Kristi. Thank you ya zama damuwa ma wani. Na gode da za ka buɗe bakin ka ce ma wani da ya albarkace ka, za ka ga kuk. Shi yasa Zabura suka ce ba, ranmu ya tsira kamar tsuntsu daga tarkon masu farauta. Ana haka mu, ana haka, ana bi, ana ƙoƙari a kama, ana sa tarko. Ubangiji yana daukewa. Idon ka bai gani ba, idon ki bai gani ba. Kana cikin barci, kana snoring, kana jan giya, kana tafiya. Wani yana nan tsaye yana dauke maka dukan hari wanda ake yi da rana, wanda ake yi da dare da idanunki baya gani ba. Shi yasa kina da dalili ki ce kin gode, domin kariya din ba naka ba ne. It is not your own. Baka ma san yadda aka yi ba. But you find yourself, you wake up, ka tashi da safe na lafiya. You don't know what happened in the night. And that is the reason why you need to thank God. You need to thank God. Bro, idan har yau a cikin sanyin safiya nan ba ka da dalili ka ce ka gode ma Ubangiji, that means akwai dalili da ya sa ba ka so ka ce ka gode. There's something stopping you. Akwai abin da yake ajiye ka da ba za ka iya ka ce ka gode ba. You don't have confidence to say, "Father, thank you," domin akwai abin da ke daure da kai. Everybody know that thank you is good sponsor. Kowa ya san in ka ce ma mutum na gode alheri ne. Amma idan mutum ya yi maka baka ce mishi ka gode ba, me shi zai kara yi? Menene yake hana ka yin godiya? It's a question this morning. Pastor ya bani minti 25 ne wa. Kuma na gama sa, sorry. Na gama minti 25 ne, but I'm sorry. Hallelujah. Shi yasa na ce mishi wata rana kar ya dinga ba mu lokaci akan bishara, akan sujada kamar haka. Domin abu da godiya, abu da yabo, damisa bai haura ba tukuna. Idan damisa ya haura ya fara waƙa, a ƙarshe za mu tashi ƙarfe 12 baka sani ba. Don haka kar ka dubi agogo. Agogo yau na wata na godiya na wata na shida ne. Za mu fara godiya na wata na ɗaya ne. Bro Lazarus, ka iya sauri in an tashi church. Today ba mu gama ba, ba mu fara na January ba. Ina so in exhort ne ka ne kawai. We are going to start the Thanksgiving January, then we finish. Then we go to February. Domin Ubangiji ya yi mani. God did it for me. Ah! To be alive, in zama inda nake a yau, Ubangiji ne sa. Sai ya bani zarafi in ce mishi na gode, a go roll am.
Yes, ma.
Zan yi rolling a gaban Ubangiji. Look at what our brother said. Ya ce an ce hawan jini yana hawa, amma shi kuma yana ta aiki. That hawan jini ko ya sauka ko ya tafi, aikin Ubangiji zai ci gaba. I was a time na ce ma babanmu, ya ce mini ba, pastor, bishop ya riƙe hannu na haka. Ya ce kowane irin abin da ke cikin jinin nan ba za ya yi aiki ba. Kowane irin abu contrary ta wajen aikin Ubangiji a cikin jininki ba za ya yi aiki ba, sai dai abin da na Ubangiji shi ne zai yi aiki daram. Gani Ubangiji ya agaje ni, Ubangiji zai aje ka. A'a, shi ne ba zan gode ma Ubangiji ba? Zan gode ma Ubangiji. ‘Ya'yan Isra'ila sa sun bar ƙasar Masar ɗumbin yawa. Bayan da suka waiga sun ga teku ya tsagu, sun shiga sun fita da rai. Bayan da suka gani hamayensu, hamada makiyayensu sun shiga cikin ruwa, Ubangiji ya halaka su, sai suka fara waƙa. I will sing unto the Lord
the joyful song. I will praise his
Irin wannan waka da suka juya. Amma bari in faɗa mana, dukkan mu za mu yabi wannan waka, domin dukkan su sun yi wannan waka, sun yi wannan waka, Ubangiji ya ba su nasara, har ma da makiyansu, har da mahayansu, ya tura su a teku, suna murna, suna murna. Amma guda biyu kawai suka shiga ƙasar Kan'ana. Guda biyu. A da safe nan, see us, we are plenty in church. But what of if Jesus come today, guda nawa za su tsere? Sun yi wannan waka. Mun yi rawa da safe nan, mun yi zufa. Mun yi kuka da safe nan gaban Ubangiji, mun yi mishi yabo. Amma guda nawa za su shiga ƙasar Kan'ana? Caleb da Joshua kawai. Me yasa? Domin suna da abubuwan da ya hana su yabo, suna da abubuwan da ya kulle musu kai, suna da abubuwan da ya daure musu zuciya, suna da abubuwan da yake damun su, suna da abubuwan da ba su manta ba, suna da abubuwan da ba su sun rike, suna da abubuwan da suka nade a jikinsu, suna da abubuwan da suka sassaka a cikin kasheni. And it stopped them from getting that word, into entering into that blessing. Ya hana su. Ya hana su. Imagine me suka ce sa, "What stop you from dancing? You are going and enter the blessing of God." Sun ce ba, akwai garlic. Akwai garlic. Akwai albasa. Albasa mama wanda muna sayar a mangorori. Da lawashi. Wai shi ne ya hana su. Ba za su iya su shiga ba. Kamar yadda mu a yau, a cikin ikkilisiya kamar ka da dama har barci suke yi a gaban Ubangiji. Har ma za ka ji ana ja wani abu. In the presence of God, you cannot dance. Amma in ka fita a wuri loka. A ƙarƙashin Ubangiji ba za ka yi ihu ba, ba za ka yi tafi ba, amma kana fita a nan, aka ji, "Woo, what's up now?" And it is the same God that is keeping you and keeping us. But guda nawa suka shiga? That is the question. Guda nawa suka shiga? How many of them enter Canaan? To sai su yi wannan godiya, guda biyu suka tsere. Sun shiga sun yi godiya domin al'amarinka, domin al'amarinki, ababen da ka boye, ababen da kin ki sake, kin sake, kin ɗauki duniya, kin rike alternate, internet ne ko alternate ne ko immonet ne, I don't know. And that is why in an ce mu yabi Ubangiji, za ka ga mutum yana kan phone nashi. Ba yabo, ba albarka. Sai ka ce ma wani ka gode kafin ya kuma dawo. In ka ce mishi ka gode, zai kuma yi maka. In ka ce mishi ka gode, zai kara yi maka. In ka ce mishi ka gode, zai ci gaba da yi maka. Amma idan baka yi godiya ba, ba zai kuma dawo ba. Ba zai kuma dawo ba. What am I saying this morning? Kana da expectation in the next 6 months. Kana da abin da kake so yanzu ka gama. We are done with Thanksgiving teaching. Ka gama wata na shida, ka zo yau ka yi sukwai-sukwai a gaban Ubangiji, ya riga ya baka zarafi. Bai ɗauke ka ba. Ya ce ka yabe ni domin wata na shida mai zuwa. Shi ne muke yi a yau. In ka gode mishi domin jiya, you have the reason to cross over to December. Yanzu ka gama sauke-sauke, ka gama finish. Your God give you privilege. Bai buɗe kasa ya haɗiye ka ba. Ya baka zarafi. Shin kana da expectation? Proverbs 23:18. Kana da wani abu da kake bukata domin ka kai ƙarshen maka yi godiya? Wato sai Ubangiji ya yi maka wani abu dungu, ya ɗauki wannan abu ya sa a kanka, an ɗauki bindiga an fasa kai, kai ɗin bai fasu ba, shi ne kaɗai za ka zo ka ce ma Ubangiji ka gode? Ka faɗa cikin hatsari, kamar Mama Divine. An yi kace-kace da kafa na, I don't have reason to thank God. Ban ina da dalili ba, domin ina da rai. Ba sai ya yi maka ba. Abu ɗaya zan faɗa maka. Until you see God in your matter, you cannot praise Him. Sai ka ga Ubangiji a rayuwanka kafin ka iya ka yabe shi. Sai ka san wanda kana yabo domin ka san shi, tun ka iya ka yabe shi. If you don't know God, sir, you cannot worship Him. In ba ka san Ubangiji da kake bauta masa yana da iko ya kare ka ba, ba za ka iya ka yabe shi ba, ba kuma za ka iya ka ce mishi ka gode ba.
Domin kana da alternatives. You have alternative. The Bible says, "He that looketh up unto God will have no reason to look down." Amma domin ina da hanya, ka je ka nemi aiki baka samu ba. Pastor ga ya yi maka addu'a, ka ce ka dogara ga Ubangiji zai baka aiki. Ba ka oshe ka ta yi maka addu'a nan da ka je gida sai abokin ka ya zai same ka ce ka zauna a gurin kai kan. Kun ga abin da ya faru nan. Mata na ta ce mishi, "Bro Amoka, za ka sake ka je church, ka je church, ka je church, ba ka san kana business ba ne? Ka ɗan taimaka ma kanka. Kar ka je church ka buɗe shago ko na rana ɗaya." Abin da makwabci yana yi ne domin ya hana ka yabo na yau, domin ya hana ka albarka na yau. Ya riga ya daure maka zuciya, kana ganin I have passed that level. Shi yasa in ana yabon Ubangiji, you cannot dance. You have passed that level. Ah, dalilin da za a ce in yabo in buga hannuna. Daniel, where is he? Raise your hand. Joshua, raise your hand. Kun ga yara da nace su, oh, Ephraim, raise your hand. Kun sani yara na ne a ikkilisiya wannan muka yi girma da su. Suna cikin ikkilisiya sa. Brother, bisa you know, 'ya'yan Pastor Dangana ne, they are pastors' children. Raise your hand. You are an ordinary boy. Raise your hand. You are an ordinary usher, just like this one singing. Raise your hand. You are a professor, ɗan professor ne. Amma gaban Ubangiji, idan ka yi yabo, ka yi masa godiya, albarka bai ɗaya ne. The only difference is that they are in hierarchy, sir. Ah, idan wannan ya yi godiya mai kyau, idan dama suna kan red carpet, za a ɗaga shi zuwa kan wannan tako, zai yi tsayi fiye da. Idan Ezekiel ya yi godiya, ya riƙe Ubangiji, Ubangiji dama yana nan, zai ɗaga shi ya zauna a bakin kujera. Hallelujah. Na godiya yakan zama taki taki. It's not an ordinary thing to give God thanks. Ba wai kawai ka tashi kai ma godiya ma Ubangiji ba ne. Akwai ɗaguwa. Awaya of you. Aka ce mana akwai ɗagawa, ɗagawa nan taki taki. Yabo yakan sa ka samu ɗaguwa zuwa ga level da level da level da level. A'a, glory for glory now. Jin kai. Jin kai yana tafiya ga wanda ya roki jin kai. Menene kake riƙe da shi da safe nan wanda ya kamata ka ajiye? A cikin Ibraniyawa Sura 12 aya 2, 1 zuwa 2 ce ba ka agaji, ka riƙe, ka sauke duk abin da yake hana ka godiya. Menene ya hana ka godiya? Menene yana hana ka godiya? Menene yake sa ka samu rashin godiya? Disconnect yourself this morning and see the miracle of God. Disconnect yourself from that thing. Dan wana idan ka tsaya kana so kai godiya, sai bakin ka nan baka iya ka buɗe ba, akwai abin da ke rikewa. Idan kana so kai rawa, sai ka gyara kafanka, kai balance, kai tsayin tsayin da ka kar ma jikin ka yayi motsi, akwai abin da ke sa. It's not ordinary. Ba ne ba daidai ba ne. Zai iya zama da baka ba da ranka ga Yesu Kristi ba ne. Zai iya zama da kana ɗaure cikin wata kulli wanda ake sa shi a kasko. Ah, irin wannan kulli da in an daure ka, kai kana ta ƙoƙari, kana ta ƙoƙari, kana ce ina ta ƙoƙari, amma ƙoƙarin baya kokartawa. There's an opportunity this morning. Idan da kana so ka yi yabo, kuma ba ka iya ka yi yabo, there's an opportunity this morning. Akwai zarafi domin ka. What Ubangiji ke so ba, just bring those things, drop it. Kamar wannan laptop, na riƙe shi, na riƙe microphone. I cannot do well, sir. Ba zan iya yi daidai ba. What I will do, zan ajiye, zan riƙe microphone. I will be free. Shi yasa Joshua da Caleb, they made up their mind to serve God.
Sun manta da kowane irin abu. They determined because they have a focus. Akwai abin da nake so, dole ne in hanga ga samun wannan abu. Idan ba hangi gaba ba, ba zan samu ba. Idan kuma na zauna, ba zan iya ɗauka ba. Sun haka na waɗanda ke ɗauke da ni zan ajiye domin in yi gaba in samu wancan abu. Haka ne? You need to move and take something. Sai yasa when Bishop was talking about higher heights, ya yi magana kan blind Bartimaeus. Blind Bartimaeus, bakin shi tsalala tsalala, amma damuwa ya hana shi yabo. Hello? Damuwa ya hana shi yabo. Mutumin Gadara yana da baki, amma damuwa ya rufe bakin, ba zai iya yi amfani da bakin shi ya yi godiya ba. Mutumin wanda yana cikin kofan haikali, beautiful, rayuwar shi ya zama muni, ba za a iya yi godiya ba. Amma da Yesu ya shiga cikin mata din, something happened. Sai mutumin na bakin kofa ya tashi, ya yi tsalle, ya fara waka. Ba neme shi. In fact, he become a chorister that he didn't go to school for it. Bai je makaranta ya koyi waka ba, ya fara waka. Ya yi shiga congregation, he started singing chorus, he started jumping, and he changed the situation of the congregation. Ko wani amana da suka zo nan ya ce mu tashi mu yabo. Bayan da aka ga wanda aka wuce a bakin kofa ya shigo da kafansa, wanda ya yi shekara 40 baya tafiya, ya shigo da kafansa yana yabon Ubangiji. Nan take maman na malam ta yi tsalle a kafanta, ta fara yabon Ubangiji domin ta ga da idonta. Begin to see the miracle God is doing in your life. Ka dinga ga abubuwan da Ubangiji yake yi maka a rayuwanka, ko da ka sani ko baka sani ba, ka dinga gan shi, ka yabe shi. Ko da ka ji a jikinka ko baka ji ba, ka tashi ka yabe shi, domin yana yaki domin ka. Blessed are those that worship God in truth and in spirit, because they shall be blessed. Na ce maka da safe nan, in ka bar ganin Ubangiji a cikin damuwarka, ba za ka iya kai yabo ba. So me ya kamata ka ga Ubangiji a kowane lokaci, ka ga Ubangiji a kowane yanayi, ka ga Ubangiji a cikin damuwanka, ka ga Ubangiji a cikin rayuwanka, a kowane al'amari ka samu kanka, ka ga Ubangiji. Ranar da baka ga Ubangiji a ciki ba, ranar yabo ba zai cika bakinka ba. Domin haka ka ga Ubangiji. Tashi bisa sawayen kafanka. Pastor Gaya, na ci minti 40, na gode maka. Tashi bisa sawayen kafanka. Ban san menene kake so ka samu yanzu ba, ban san menene kina so ki samu ba, amma Ubangiji ya ce, na agaje ka yau domin ka yi mani godiya. Na agaje ki yau domin ki yi mani godiya. Give thanks unto the Lord. Domin in ka ba shi godiya nan, ya ce, give thanks unto the Lord, domin jin kansa duk har abada ne. Ka ce, Ubangiji, ka gode. Ka gode masa mana abin da ya yi maka, ka duba, ka duba me ya yi maka. Ni ban san me ya yi maka ba, amma na san me ya yi mani. Na san me ne Ubangiji ya yi mani. Na san warkaswa da Ubangiji ya yi mani. Na san taimakon da Ubangiji ya yi mani. Na sani, na sani, na sani. Inda ka sani, ka buɗe bakinka. Ka ce, Ubangiji, na gode maka, na gode maka, na gode maka, na gode maka, na gode maka. Reke da bo sheke teke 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 te. Ka gode masa, ka gode masa. Yi godiya ga Ubangiji domin jin kansa madawwami ne. Ya ce wanda ya cece mu daga hannun magabtanmu, domin jin kansa madawwamiya ne. Ya ce ka gode masa domin shi ne ya baka ci da sha, domin jin kansa. Da ba domin jin kan Ubangiji ba, da mun lalace, da mun halaka. Amma Ubangiji ya nuna mana jin kai. A ce, Ubangiji, na gode. Ina son ji muryarka. Ana ce ma Ubangiji ka gode. Rebo shekete kete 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 kete. Raka ta kata kala brakete kete bo shekete.
Ubangiji, mun gode, mun gode, mun gode. Raka ba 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 libro shegede. Ubangiji, mun gode, mun gode, mun gode maka, mun gode, mun gode maka. Rekete kete kale brego shegede. Ubangiji, mun gode maka. The Bible says, ewa ka nemi Ubangiji, ka neme shi, kada ka bar ci gaba, kada ka bar godiya. Keep, keep, keep it, keep it, keep pressing, keep pressing, keep thanking, keep thanking God, keep thanking God, keep thanking God. Ka ci gaba da godiya, ka ce ka ci gaba da godiya. Keep seeing the miracle of God. Ka ci gaba da ganin al'ajibin Ubangiji a rayuwanka, ki ci gaba da ganin al'ajibin Ubangiji a rayuwanka. Yana so ya yi maka, yana so ya ziyarce ka, yana so ya taba ka. Yes, a wannan wuri da kana gani kamar ba za ka iya kai shi ba, Ubangiji yana shirye zai yi maka. Just keep seeing the miracle. Just ka duba, ka duba, ka duba. Mare kete kele kele mo shegede. Thank you, Lord. A cikin suna Yesu muka yi addu'a. The Bible says, idan ka disconnecting kanka from all the links, link, there are links. Akwai abubuwan da yake haɗa kan alaka da ba za ka iya ba. Akwai links. There's something that is connecting you. Idan na riƙe hannun wannan yaro, na riƙe shi, akwai dangantaka tsakanin da shi yanzu, domin hannuna na riƙe shi. Amma in na sake shi, there's no link, there's no link. Ka duba, ka yi tunani, akwai link, akwai abin da yake sa ina juya baya ne, akwai abin da yake sa ina yin bata ikkilisiya, bana iya yabo, akwai abin da yana sa bana iya rawa, akwai abin da ce Ubangiji ayo na ajiye su, na ajiye su, na ajiye su, ka saki ruhu na in yabe ka, in yabe ka kulla yaumi, at all times. Thank you, Father. Ubangiji, da sanyin safiya na ce maka mun gode, mun gode domin kana so mu yabe ka. Ka shirya mu domin mu yabe ka. Ka halicce mu domin mu yabe ka. Mu dinga ce maka mun gode. Idan mun duba daga wata na ɗaya zuwa yau, al'amari da ka bishe mu a cikin nan gaba da misali, amma ka ce mun ce maka mun gode, kana share su da tsintsiyanka. Ubangiji, muna ce maka mun gode. A wannan shekara da ya rage, watanni 6 da ya rage, Ubangiji, muna ce maka mun gode domin za mu yi godiya daga ƙarshen shekara. Za mu yi godiya bisa ga al'amari da za ka bishe da mu a cikin sauran kwanaki watanni 6 nan. Mai iko duka, za ka dawo da mu kuma domin godiya. Idan har akwai abin da yakan sa, Ubangiji, ba za mu dawo mu yi maka godiya ba, a yau a cikin wannan sujada, bari ka yanke shi. Bari ka cire umbilical cord da ke linking ɗinmu da jiya. Bari ka ɗaure shi, Ubangiji, ka ɗauke mana shi. Bari mu samu sarari mu yabe ka cikin kunci ko cikin wahala, mu yabe ka. Mun gode domin ka ji kuma ka yi. Cikin sunan Yesu.